Laifi mu maimaita na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Dalili na farko da yasa akan samu saɓanin fatawa ko fahimta ko kuma a ƙara wa juna ilimi shine na farko ya zama akwai dalili nassi a ƙur'ani ko a hadisi da ya magana a kan ita matsalar, amma wanda yake fatawa ɗin ko yake ɗaukan matsayarsa a addini maybe bai san hadisin ba, ko bai san ayar ba, ko bai san wannan tafsirin ayar ba. Wannan shi dalili na farko. Akwai dalili wanda kai tsaye ya yi ba da amsar tambayar da aka yi, amma shi bai san shi ba. Kaga wanda kwa bai sani ba, in zai fatawa ba dole ne ya dace da wannan abin da shari'a ta faɗa ba. Dalili na biyu da ake samu kuma shine ya zama akwai dalilin da ya goyi bayan abin, amma shi a fahimtarsa dalilin bai inganta ba, mai iya kuma ya inganta. Kaga fatawar wanda ya ɗauki wannan hadisin ya inganta bai zama ɗaya da wanda ya ɗauka bai inganta ba a wasu lokuta. Dalili na uku da ke iya faruwa kuma shine ya zama akwai dalilin, ya san shi, ya karanta, ya fahimta, amma ɗan adam tare yake, bai cika goma ba, sai zama a daidai time da zai maganar ya manta da hadisin, kai tsaye bai zo masa ba. Dalili na huɗu da ake samu kuma shine cewa ya san nassin, ya san ayar ko hadisin, amma hakikanin fassarar sai ya fahimci fassarar a karkace, ba yadda ake nufi ba. Dalilin ya san shi, amma yadda yake fassarawa da yadda yake sharha ba haka ne hakikanin saƙon ba. To wannan sai zama ya kuskure wa fahimta din. So wannan shine dalili na huɗu. Sai dalili na biyar a yau insha Allah ta'ala shine zama akwai hadisi ko aya da ya riƙe, amma bai san cewa wannan nassin an soke hukuncin ba. Saboda akwai ayoyin ƙur'ani da an saukar an karanta, wasu suna nan muna karanta su har yanzu, amma hukuncin su Allah ya shafe. Akwai hadisan da ana karantawa, amma hukuncin an shafe shi. Mafhum? Tayyib. Wannan shine dalili na biyar, don ana samun aya ta zo ta a ƙur'ani sai a soke ta,